Godiya ta tabbata ga Allah. Godiya ta tabbata ga Allah, sarkin baiwa, mai kowa, mai komai, jalla jalaluhu, yayi dare, yayi rana, yayi haske, yayi duhu, yayi ƙoshi, yayi yunwa, yayi ilimi, yayi jahilci, yayi tsayi, yayi gajarta, yayi ƙiba, yayi rama, yayi lahira, yayi duniya. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Dan ka san hikimar Allah da iyawar shi da gwaninta shi. Godiya gare ka ya Allah. Bakinmu ma ya kasa iya da godiyar, li'anna masakin. Duk yanda muka so mu gode maka Allah, mun kasa. Allah mun sallama, Allah ka cika mana. Dan kai ne al-akram, kai ne al-ajwad. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halitta, farin jakada, Annabi Muhammadu. Mutumin da mace mai naƙuda ba ta taɓa haifan mutum irin shi ba, ba kuma za a saki ba. Wanda ya bi shi ya more, wanda ya tsaya baya ya taɓe, ya lalace, an tafi an bar shi. Wannan gaisuwa ta ci gaba da bibiya zuwa ga sahabban shi, kirkaka, daɗaɗa, gwaraza, dakka, sojojin Allah da Annabi. Idan ka ce Abubakar Siddiq, Umarul Faruk, Uthman Dhunnurain, Aliyun Abul Hassanain. Allah ka la'anci masu zagin su, ka kaskantar da su. In za su gyaro, Allah ka sa su gyara. In ba haka ba, musulunci ghaniyun anhum, bari'un minhum, bara'ata dhi'b min dam ibn Yaqub. Wannan gaisuwa ya Allah ta kai gare mu tare da ba mu da aikin, ya Allah, saboda karamcinka da kyautarka da iyawarka. ‘Yan uwa masu albarka, khutubata tana magana ne akan wato tambaya da za a yi mai ‘yan wuta. Je ka karanta tun daga sura ta 74, tun daga aya ta 39, 40 har zuwa 47. Nan ne kunshin saƙona. ‘Yan wuta za a tambaye su, me shigar da ku wuta ne? Za su ba da amsa guda huɗu. Su ce, mun kasance ba ma sallah ne. Aha, to ga matsalar. Rashin sallah ya kai su wuta. Ya kai ɗan uwa, kana yin sallah akan lokaci, kana kiyaye ta da haƙoƙinta da ruku'unta da sujudarta, kana natsuwa, kana cikin waɗanda in suka zo masallaci za su kashe waya don karkata da hankalin wasu? Kana sallah, liman na jan Ƙur'ani, sai a ji kiran waya, sannan a ji music, musiqa a wayarka saboda fitina da bala'i. Ba za ka kashe ka haƙura ba lokaci ɗan kaɗan? Ruku'unka ba shi da kyau, bayan ka kamar sai ka ce ainihin bokiti ba ya tabbata. Misali, in ka zo kuma ka tafi kamar za ka yi sufa. Ya akhi, ka tsaya gaban Ubangiji kana wasa? Ya miskin ibn al-masakin, hadhihi salat ita ce connection tsakaninmu da Ubangiji. Saboda haka suka ce ba ma sallah ne. Na biyu, mun kasance ba ma ciyar da abinci ga mabukata. Tayyib, nawa ne a birnin Maiduguri a yau, a birnin Kano, Sokoto, Madina, Makka, ya shiga suke da kuɗaɗe kamar ya kashe su. Suna da makwabta matalauta, ba su da su. Riga wani yana da wuya kusan 100, amma ɗan uwan shi na jini yana tafiya cikin tsumma. Allahu akbar. Kina da hijabi ya kai set guda 10, ƴar auki nata cikin tsumma ne. Motocinka na wakila sun kai guda 10, akwai mota guda 10 yau, kan ke magana 10, akwai mota kusan 50 yau, duk shi kadai. Wani kuma yana tafiya ne akan keke. Allahu akbar. Kai kana da abin da wasu ke kira wai Volkswagen, shi kuma yana da Footwagen. Da Footwagen, da Volkswagen, hadhihi al-Footwagenat da Volkswagenat. Kai kana hawa, shi kuma yana hawan kafa ne. Ba za ka ɗauke shi daga Damboa ka kai shi fadan Shehu ba, ka ƙi, ka fi ƙarfin haka. Miskin ant, miskin. Yara ne 'ya'yan baiwa suna buƙatar scholarship, min hadarasiya, baka taimaka musu ba kuma ka ƙi. Kana da kowace irin dama a jami'a ka ba da admission, a ma'aikata ka bar scholarship, duk ka ƙi. To daga cikin abin da ya shigar da su ta kenan amsoshinsu, ba ma taimakawa miskinai, in ma sun zo ku ce ba nan kasu dame mu. Saboda ainihin wannan kuɗin wahala na sha, dabara ta ce da iyawa ta ce. Ka zama ɗan uwan ƙaro na kenan. Utitu ala ilmin indi. Allahu akbar. Na uku Suka ce mun kasance nakhudu ma'al kha'idin. Nakhudu min al khawd, khada yakhudu khawdan wala la. Mun kasance duk barna muna kutsawa, shine nakhudu. Kayi karatu da haƙe ƙasassa mai ɗigo, ita ce ha mai ruwa, ba haƙe ƙasassa ha ruwa ba, ha mai mata a gun Bahaushe. Kayi karatu da wannan bakin. Mun kasance muna kutsawa, muna cusa kai duk inda ɓanna take, shirka muna yi, haka suka faɗa. Shine ma'anar maganar su. Bid'a gidansu ce, sabo, zina ce, astaghfirullah. Nakhudu ma'al khaidin. Masifinsu guda uku. Sannan masifa kan masifa suka ce wa kunna nukadhibu biyawmiddin. Kiyama mun ce ma ƙarya ce. Saboda addini a Qur'ani kan zo amana da yawa. Addin a Qur'ani nufin musulunci, inna dina indallah. Addin kan zo a Qur'ani ana nufin kafirci, lakum dinukum ay kufrukum. Addin kan zo ana nufin kiyama, wa inna dina lawaqi, kiyama ake ne, maliki yawmiddin. To muna karetawa an ji su. Suka ce muna cikin wannan hali hatta atana yaqin, har mutuwa ta zo mana. Ashe yaqin na nufin mutuwa. Yaqini kan zo a Qur'ani a ma'ana uku: akwai ilmul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai haqqul yaqin. A cikin sura mai lamba 74 Allah yana gaya mana, afwan, 104, Allah ta'ala yana gaya mana cewa law ta'lamuna ilmal yaqin, at-takafur kenan, da kun sani ilimi na yaqini. Can kuma ya ce ainul yaqin, aya ta 7. Ashe akwai ilmul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai kuma haqqul yaqin a cikin aya 96, sura 56, alwaqi'a, inna hadha law haqqul yaqin. Kuma a cikin sura mai lamba 15, aya 99, aya ƙarshe kenan, wa'budu rabbaka hatta yatakal yaqin, bauta ma Allah har yaqini za al yaqin al maut. Wani mai yin tamsiri, ba tafsiri ba, tamsiri. Akwai tamsiri, akwai tamthili, akwai tafsiri, ba dai tafsiri ba. Wai sai ce ai in kana bauta ma Allah har ka samu yaƙini, ka daina bauta kawai. Yace kuma Qur'ani ne, domin Allah ce ka bauta ma Allah har yaƙini ya zo. Wa yafi manzon Allah yaƙini? Ya taɓa barin sallah? To dan ka san wancan ba tafsiri ba ne, tamsiri ne ko tamthili, dramatization ko tafsiri. Ɗaliban ilimi, ku tashi tsaye ala wujuhihim, mabannata ne. Baka da komai na ilimi, ka fara zama malami, ɗan ganganima, ɗan kirinki, da hayaniya da rudu da ɗumasariya da bulkara. Da'awa kake ko ana da dawa kake yi misali? A'udhu billah, Allah ka tsare mu. To abin da ya shigar da su take na shine saƙon na mu tsara sallah akan lokaci. Gashi nan kun zo sallah din, kun amsa kiran Ubangiji. Allah ka yadda mun amsa maka ya Allah, ba dan halin mu ba ya rabbal alamin. Ku ciyar da abinci ga miskini daidai iyawarka. Idan miliyoniya zai iya cewa duk shinkafa a kasuwannin Borno ko Maiduguri, duk shinkafa kuɗinta buhu ₦20,000, misali nake nufi, ai tafi haka na sani. To sai ya ce duk shinkafar da ke Monday Market duk na saye su, kuma na sa musu kuɗi 15,000, duk talaka ku je ku saya. Wallahi waɗanda za su iya wannan sama da haka. Ku karya farashin, sai Allah ya karya muku zunubinku. Ku karya farashin, sai karya muku bakin cikinku. Ku karya farashin, sai karya muku damurku a kabarinku. Amma ina shaɗan ya ci mai zai hana. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Suratu Fatir, aya ta 6. Sannan suna karyatawa. Wannan ita ce damar da ka samu. Na sha faɗa a wata Hausa, in ka samu dama ka dama, ka ta dame kuma ka damu. Damar ka kenan, maza ka dama. Idza habbat riyahuka faqtanim ha, wataran sai labari. Wanda zai wanke gawarka yana nan yana jira, baka san shi, shi ma bai san shi ba ne, amma Allah ya san shi, yana jira. Likafanin wanda zai dinka maka likafani yana nan, baka san shi ba, ni ma ban san shi ba, amma yana nan, Allah ya sani. Ilmuha inda rabbi fi kitabin.
Ka shirya, kabarin da za a binne kai na jiranka. Yan uwa, a taƙaice sakona kenan daga waɗannan ayoyi din, tun daga 30 da ainihin tara har zuwa 40. Ku sake kuma cikin Almuddathir ku ƙara faɗaɗa ma'anonin ainihin ayoyi. Allah ka samu dace. Akwai abin da mukan faɗa a ainihin mu a can Kano, muna ce da shi tsokaci. To, ina da tsokaci. Tsokaci na a gurguje, hanyoyin da kafirai suke bi, don ita ce maudu'in hutuba ta a Kano satin da ya wuce. Wala yazal yuqatilunakum, aya mai tun da 17 cikin Bakara. Hanyoyin da kafiran duniya ke bi su yaƙi musulmi hanyoyi guda biyar ne. Ta hanyar 'yancin ɗan adam, suna riƙe wannan. Ta hanyar democracy, biyu kenan. Ta hanyar media, kaga media kayan jihadi ne a yau. Na uku, ta hanyar tattalin arziki. Na huɗu, ta hanyar abin da suke kira sultanul qanun, rule of law. To, cikin abin da suke bi na shida, suna amfani da hanyar ilimi, karanta. Yanzu sun fito da wani shiri mai suna Agile, kuma an ɗauki Borno daga cikin jihohin da za a fara aiwatar da Agile akai. Ka san menene ma'anar Agile? Majalisar malamai mun zauna a Kano magana akai. Tana nufin Adolescent Girls Initiative for Learning and Empowerment. Agile, ai kaga daga agility ne, acronym ne ai misali. Ma'ana, muna buƙatar yara 'yan mata 'yan shekara 10 zuwa 19, su kaɗai muke buƙata. Suka faɗa a cikin abin da suke kira ainihin wato component 2.1, na karanta. Suka ce abin da muke buƙata, yaran da ke arewa musamman, mu nuna musu cewa a raba su da takunkumin addini da al'adu, ta yadda uba bai isa ce da ɗan yashi ke sa hijabi ba, ce, "Baba, I am free." Ah, abin da suke nufi. Kuma suka ce za mu ɗauki jihohi guda bakwai, suna kiransu implementing states. Dole mu faɗa don mun sani, mun karanta, in ba ka mun ci amana ilimi. Mu dai aikin mu ga ya mu ko ku ɗauka ko ku yi dariya, dariyar ku ta zama kuka gaba da nadamar maikin gaskiya. Ba ni na faɗa ba, in ji mawaƙin Hausa ne. Ba za mu yi dariyan ba. Da suka tashi zaɓen jihohi da za su gwada wannan tsiyar, ɗan tsiya ce, sai suka zaɓi jihohi guda bakwai cikin jihohin Najeriya 36. Guda bakwai ɗin nan duk shida a arewa ne, duk shida a arewa. Suka zaɓo jihohi guda huɗu daga mu namu yankin Northwest, arewa maso yamma. Jihohi masu ka ka guda huɗu: Kaduna, Kano, Katsina, Kebbi. Suka ɗauki jiha ɗaya daga North East, Borno. Kaga biyar kenan. Suka ɗauki ɗaya a North Central, Plateau, ai duk arewa ce. Suka ɗauki ɗaya a West, South West, Ekiti. Babu ɗaya a South West, ƙasan Inyamurai, Anambra, Enugu, Ebonyi, babu. Babu ɗaya a South South, ƙasar Ijo, ƙasar Amanyanabo, Rivers, Cross River, da wace ce ɗayan ne, ga sunan. Babu. Tambayar da muke muku masu Agile, ku ba mu amsa. Me dalilin zaɓo jihohin nan arewa kawai? Me dalili? Kuma me kuke nufi da ƙwatuwar daga takunkumin addini? Kila kai da aka ɗauke ka kana samun 'yan kuɗin cefa ne ka ce, "Oh malam, don Allah kar ku tsananta, ai sana za su taimaka mana." Ai maso kayan gafi ka dabara. Ba Yahude in yana son ya gama da kai, sai ya zo maka da alkhairi, quote and unquote, guda 10, amma sharri ƙwaya ɗaya ɗan yake nufi. Halawa ce ka ba yaro, amma halawar cikin ta guba ne, sai ka lulluɓe halawar da ainihin guba. Guban na ciki, yaro na tanda. Na'am, in ya gama tsotsa zaƙin, hina idin taqa'ul baliya. Haka suke mana. Kuma da yake mana muna fama da talauci, kuma ne gami wallahi malam sun yi nisa, musamman a nan Borno. Ba na ce laifi ba ne, dan suna gyara makarantu, gaskiya ne. Yarinya za mu baki kuɗi ki je ki karatu a Oxford, a Yale, ko da a Harvard, a Massachusetts, ko a Princeton, a Sorbonne misali, manya-manyan jami'i da ake jirinsu a duniya. Amma ubanki bai sai da ke ƙala ba. To, wace tarbiyya ce wannan? To dole ne al'umman mu ba abin da muke da shi sai addinin mu, shine kan gaba.
Ku fahimta da kyau. Bokon nan da ka gan shi, dole mu shiga mu yi shi, mu musuluntar da shi, amma ka mai da hankali. Mai rubabban haƙorin in ya tashi tauna a hankali. Wanda ke gidan gilashi kare jifa da dutse. Hausa nake muku, da na iya Kanuri da ita zan gaya muku. Saboda haka, amma dole a yi bayani domin mu tsira, mu gudu tare. Dole lacca ya kamata a kan wannan, a ƙara fito da tarihin me ake nufi da shika-shikan sabon tsari na guda biyar ɗin nan, ina ka samo su. Abu ne mai sauƙi a je ƙauyuka a samu 'yan ƙauye, kamar da wani gami a Kano, wallahi malam, sai zuba 'yar ƙauye 15,000, ita shekarar ta 10 bata kama 5,000 ba, ga 15,000, ai magana ta ƙare. 15,000 rigis, sai da ce ai salati 10 ga Annabi, Allah ya kawo alkhairi. To kuma da hankali 'yan uwa, idan ka ga zaki ya buɗe haƙori, ba murmushi yake maka ba, zai gama da kai ne. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك يا رب العالمين. اللهم انصر أهل غزة وانصرهم يا رب على المعتدين والمحتلين والكافرين والمنافقين والمخذلين يا رب العالمين. Ya Allah, al'ummarka ce, bayinka ne suka zo neman yardanka. Allah, kowa da buƙatar shi, Allah ka biya mana ya rabbal alamin. Wannan jiha ta mai albarka, garin Qur'ani, gabashin Naija da muke alfahari da shi, Allah ka san halin da muka shiga, gashi kuma Allah ka yaye mana. Ana Allah ka ƙara yaye mana, ka ƙara aminta Maiduguri da Borno da duk ƙasashen musulmi. Maƙiya sharri sai dai ku ƙare, Qur'ani na nan, alkhairi na nan, karatu na nan da yardan Allah. Sannan mu gode ma Allah, kar masa butulci. In ya baka ka gode mai. Allah ka ƙara mana lafiya da kwanciyar hankali da ɗaukaka da ƙaruwar arziki. Allah ka tsaftace siyasar mu, ka samu dace, ka ba mu gamawa lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallu wa sallimu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa qumu ila.